Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ina so ki nutsu ki saurare ni. Aikin da za mu yi yana da matuƙar haɗari. Da zarar mun fara shi, to shi kenan, ba mu da sauran nutsuwa har sai mun kammala shi. A gaba ɗaya muna da 15 minutes ne ko ma ƙasa da haka. Matuƙar muka haura hakan, to ba makawa asirinmu zai tonu. Ina fatan kin fahimce ni. Buɗe baki na yi ba tare da na samu damar ce masa komai ba, sai bin sa da ido da na yi. Barista Junaid, don Allah ka sa baki ko mom za ta fahimce ni. Allah ba wata manufa ko niyya ta sa na ce mu koma wancan garin ba. Ina son yin haka ne don ƙoƙarin wajen tsaron lafiyar Nadine ne kawai. Shawara ɗaya zan iya baki a yanzu shi ne ki dakata, ma'ana ki aro nutsuwa ki sa ma ranki har zuwa sanda Dad zai dawo, sai ki sake tada maganar. Ta yaya haka za ta kasance bayan mom ita ce ƙashin bayan da za ta taimaka min wajen convincing ɗin Dad? Ga shi ta ce min a'a tun da farko, to ta yaya za ka ce in yi shiru har sai ya dawo? Kin fi kowa sanin halin mom. Idan ta ce za ta yi abu, to ba shakka za ta yi shi. Haka ma idan ta ce a'a, to fa a'a ɗin ne. To dalili da me zai sa mu damu ko takura kanmu akan abin da mun san ba za mu samu ba ko kuma mu iya canza shi ba? Eh to, na yarda kana da gaskiya, amma kuma ya kamata a ce na yi wani abu ko ɗan yaya ne wanda zai ƙara taimaka min wajen cin nasarar abin da nake so. Kamar me kenan? Zan kira Dad ne yanzu tun kafin ya dawo. Mu fara magana da shi. Kina ganin hakan ba zai haifar da wata matsala ba? Insha Allah haka nake fata, but amma ina zuwa, just a minute. Ta ƙare maganar tana nufar hanyar bedroom ɗinta da sauri. Kamar wanda aka tsikara haka ya miƙe tsaye yana mai kaiwa da kawowa, gami da kaiwa ɗayan hannunsa bugu. Zarya ya fara a cikin falon, cikin ƙanƙanin lokaci duk ya rikice, har ta kai ga ya fara faɗin abin da ke cikin zuciyarsa a bayyane. Yana mai cewa, ta yaya haka za ta kasance? Ba zan taɓa barin hakan ta faru ba gaskiya. Tsawon shekara nawa na kwashe ina lallaɓa yarinyar nan domin in samu in shawo kanta ko na samu wurin zama a cikin zuciyarta. Amma ina hakan ta gagara. Har sai da na kai ga gaɓar da nake sa ran cimma nasara, sannan wani shashasha ya shigo ya ce zai lalata min komai, kuma sannan a ce in tsaya in zuba ido ina kallon shi. Wannan ba mai yiwuwa ba ne, don haka duk wata shawara da za ta ƙara rikita ta, zai ƙara rikita wannan lamarin, ita zan ba da, har sai na yi nasarar fidda wannan mutumin mai siffar kwanciyar mage mai ɗaukar rai daga cikin gidan nan. Duk wannan surutun yana yin sa ne yana mai kai komo a cikin falo ɗin ba tare da ya zauna ba. Ƙarar motsin tafiyar da ya ji ne ya sa shi waigowa da sauri domin ganin waye. Jikinsa har rawa yake, abinka da mara gaskiya. Fuskar da ya yi tozali da ita ne ya sa shi ya nutsu. Ya sa ya yamutsa fuskarsa tamkar wanda ya ga wani abu. Kana gami da daurewa. Nadine ne ya fito, wanda tun bayan dawowarsu shi da Shuraima bai ƙara fitowa ba sai yanzu da ƙishin ruwa ya dame shi ya fito domin ya ɗauka a kicin. Ganin yadda ya nuna halin ko in kula gami da wanzuwar Barista Junaid a cikin falo ɗin ya sa shi kuma ya ƙara harzuƙa. Ya bi bayansa a fusace. Kusan a tare suka shiga cikin kicin ɗin saboda saurin da Barista Junaid ya yi. Lura Barista Junaid ya yi da Nadine ruwa yake son ɗauka ya sa ya je saitin inda firij ɗin yake. Ya tare hanyar. Cikin hargagi yake masa magana gami da nuni da hannu. Alamun yaren kurame yadda zai fi ganewa akan ya ba shi guri ya yi abin da ya zo. Shi kam tsuru ya yi masa da idanuwa ba tare da ya iya yunƙurin komai ba, balle har ya sa ran zai ce masa wani abu. Shigowar mom cikin kicin ɗin ne ya dakatar da komai. Kai, lafiya kuwa kuke a tsaye cirko-cirko kamar wasu zakaru? Mara gaskiya ko a cikin ruwa jiɓi yake. Da ƙyar Barista Junaid ya tattara 'yar sauran nutsuwarsa. Duk da dai ba za ta ishe shi ba, ya ce, dama kawai ba komai, ba komai, zan dai tafi ne na dawo zuwa gobe in Allah ya kai mu. Ya ƙare maganarsa yana mai nufar hanyar da za ta sada shi da gate ɗin gida. Dukkansu da idanuwa kawai suka bi shi da shi, har da ita Shuraiman da ke fitowa daga nata bedroom ɗin. Cikin mamaki ba tare da wani ya iya yunƙurin cewa komai ba. Wani abun Allah ba wanda ya ƙara bi ta kanshi da kuma abin da ya aikata, saboda kowa da akwai abin da ya dame shi a cikin ranshi.
A taƙaice dai sai da muka kwashe tsawon kwana 3 a gidan ba tare da walwala ko sukuni ba. Duk na bi na takura ma rayuwarmu, ni da Nadine. Ba shiga ba fita, ba inda muke zuwa, ko can ba na daina zuwa. Duk wasu case da na karɓa sai Barista Junaid ne ya ji da lamarin. Hatta da wayoyinmu ma na haɗa su duka na kashe, don gani nake su ne hanya ta farko da za a yi saurin gano mu. Yadda ka san waɗanda suka aikata wani mugun laifi wa ƙasa da ƙasa, haka nake ɓoyen mu. A ta ɗayan ɓangaren kuma na hana Mom zaman tsaf, kullum cikin magiya nake da ban baki akan ta amince da buƙatata. Tun tana kula ni har ta koma sai dai ta zuba min idanu kawai. Lokacin da Dad ya dawo daga tafiyar da suka yi, ba ƙaramin farin ciki ne ba, sai dai a wani ɓangaren zuciyata cike take da fargaba da kuma zulumin yadda za ta kasance tsakaninmu in har ya samu labarin abin da na zo da shi. Ilai kuwa hakan ce ta kasance. Dan ba ƙaramin firgita ne ba da ganin reaction ɗinsa sanda na tare shi da zancen. "Ya isa haka, Shuraima." Ya faɗi sunana kai tsaye ba tare da ya ɓoye ba, kamar yadda ya saba. "Ba ki da hankali ne? Me ya kawo irin wannan mummunan zancen a bakinki?" "Dad, wallahi kuskure ne aka samu. Kuma duk na aikata hakan ne don gujewa faɗawa cikin halaka. Ni ce silar cutar da Nadim. Ba zan so wani abin ya ƙara samun shi a ta dalilina ba kuma." Dakatar da ni ya yi cikin fushi da hargagi, "Ya isa haka, ba na buƙatar dogon zance daga wajenki. Abu ɗaya na sani shine ba zan koma Doha State da zama ba. Ruwanki ne ki zauna ki sake tunanin wata mafitar ko akasin haka." A firgice ta ɗago kanta tana mai tattara nutsuwar jikinta gami da zuciyarta domin samun damar da za ta yi mishi magana yadda zai fahimta. "Dad, don Allah ka fahimce ni. Ban san wani abu da ya kamata in yi baya ga hakan ba. Wannan ita ce kaɗai mafitata." "Na ga alamar ba so kike ki ceci rayuwar shi ba, nema kike ki ƙara kai shi ga wata babbar kasadar a rayuwar shi, wacce za ta iya zama ajalinsa ma gaba ɗaya, ba wai raunatar da shi ko wani abu makamancin haka ba. In ba haka ba, me zai sa ba za ki shirya ke da shi ku fita wata ƙasar ba? Ko wani other state ɗin, sai ki ce sai Doha State, sai ka ce shi ne kaɗai gari a Najeriya?" Hawaye kwance shaɓe-shaɓe a saman fuskata na ba shi amsa, "Allah Dad, ni ma na yi irin wannan tunanin. Amma na fahimci hakan ƙara dagula komai zai yi, saboda kai tsaye za a gane ba ni da gaskiya tunda har na gudu zuwa wani country ɗin." "Da alama dai ba za ki taɓa gane ko fahimtar abin da nake so in sanar da ke ba, so get out of my sight." Ya ƙare maganar shi yana mai nuna min hanyar da za ta sada ni da ɗakina. "Don Allah, Dad." Dakatar da ni ya yi a karo na biyu yana mai cewa, "Da alama sai na nuna miki asalin true colour ɗina sannan za ki shiga taitayinki." Gadan-gadan ya yo kaina, wanda hakan ya sa na kwasa da gudu ba tare da na yi la'akari da hanyar da zan nufa ba. Ko da na fita ba haƙura ya yi ba, ci gaba ya yi da faɗan inda kacokan ya maida laifin a kan Mom. Idanuwanta a rufe tana ta faman share ƙwallar da ke zubowa daga cikinsu. Ta buɗe ƙofar ɗakin da ke kusa da ita ba tare da ta fahimci komai ba ta danna kanta ciki. Sassanyen iska da ke kaɗawa tare da daddaɗan ƙamshin turarensa ne suka bugi fuskarta. Hakan ne ya nusar da ita cewa ba ɗakinta ta shigo ba. Da sauri ta fara rarraba idanuwanta don son yin tozali da shi. Can gefen gado ta hango shi kwance yana ta sharar barci abin shi. Hankalin shi kwance, rausayar da kai ta gefe guda gami da nufar inda yake kwance. Tana mai ƙare masa kallo. Ko da ta ƙarasa kusa da shi, kan bedside drawer ta samu ta zauna. Tana mai ƙara tsare shi da kyawawan idanuwanta. Ban san sanda baƙin cikin da ke raina da kuma saman fuskata suka fara yayewa ba. Na ji wani farin ciki, nutsuwa gami da nishaɗi suna sauka a jikina da zuciyata. Ina ma da a ce ni ce nake kwancen nan haka. Barcinsa yake haiƙan cikin nutsuwa da kuma daɗin rai. Ba abin da ya dame shi. Dan ita kanta ta manta yaushe rabon da ta samu damar yin bacci peacefully irin haka. Ko da ta kwanta a tsorace take yin shi, tunaninta a kullum shine da wanne irin ƙalubale za ta farka a gobe in Allah ya kai mu. Motsi ya fara alamun yana son farkawa, wanda kafin idanuwan da ta tsira masa ne ya sa ya ji kamar mutum na tsaye a saman kanshi yana kallon shi. A ɗan diririce na tashi da zummar barin ɗakin tun kafin ya gama wartsakewa daga barcin da ya farka. Caraf na ji an riƙo hannuna, wanda hakan ya sa na waigo cikin sauri tare da fito da idanuwana waje alamun mamaki. Ido biyu muka yi da shi, kai tsaye rashin gaskiya da rauni suka bayyana a kan fuskata. Kuma na kasa aikata komai domin ganin na ɓoye hakan. Sai dai zuba ma juna idanu da muka yi har na tsawon wasu daƙiƙu. Daga ƙarshe kuma na fara kiciniyar ƙwace hannuna a cikin nasa.
Sai dai ko kusa ko alama na kasa aikata hakan. Ganin da gaske wahalar da kaina kawai zan yi sa na fara yi mishi magiya akan ya sake ni in tafi ɗakina. Jawo ni ya yi baya ya zaunar da ni kan bedside drawer da na tashi a kanta. Shi kuma ya tashi zaune a kan bed ɗin yanda zai fuskance ni sosai. Har yanzu hannuna na cikin nasa, daga ƙarshe ma duka biyun ya haɗe ya riƙe. Ban san a ta ya zan iya maku bayanin halin da na tsinci kaina a wannan ɗan lokacin ba. Wani irin tsam gami da ƙyar na je tun daga yatsansa nake jin wani iri har zuwa saman kaina. Babban burina shi ne in ɓoye asalin gaskiyar da take binne a cikin zuciyata. Girgiza ni da na ji an yi ne ya dawo da ni cikin hayyacina. Shuraima, wai me yake faruwa ne? Na ga kwana biyu komai na gidan nan ya canza. A diririce nake kallon fuskarsa ba tare da na san amsar da zan ba shi ba, domin har ga Allah ba na son ya fahimci abin da yake faruwa don gudun afkawarsa cikin wani halin. Kasa ce masa komai na yi har ya maimaita hakan kusan sau uku. Cikin yanayin fushi yake magana ta sigarsa ta kurame. Ki yi min bayani mana, ko idanu za ki zuba min kawai ba tare da kin yi min bayanin abin da yake faruwa ba? Dama laifi na yi ma Dad, shi ne nake ta faman ba shi haƙuri amma ya ƙi haƙura. Laifi kuma wa Dad ɗin? Mutumin da ko wani kika yi ma laifi baya gani? Balle shi karan kanshi, kuma har ki ce kin ba shi haƙuri ya ƙi ya haƙura. Anya kuwa Shuraima, ba akwai abin da kike son ɓoye min ba? Allah, iya abin da na sani kenan. To amma duk da ba yawan shiga cikin irin wannan zantuttukan nake ba, sai dai na fahimci cewar kamar ba iyakar abin da ke faruwa a cikin gidan nan kenan ba. Ni dai iyakar abin da na sani kenan. In ma akwai wani abin, to ni ban san da shi ba. Na ƙare magana ta ina mai sharce hawayen da suke dige-digen sauka a saman fuskata. To shi kenan, ya isa haka, share hawayen. Ko ma mene ne, zan je in samu Dad ɗin ni ma da kaina in ba shi haƙuri. Insha Allah zai haƙura. Kawai abin da nake so da ke shi ne ki daina takura kanki. Komai zai zama normal, okay? Shi kenan, insha Allah zan fidda damuwar da ke raina. Ka ji, my big brother? Yawwa, hakan ya yi. Yanzu maza share hawaye. Ban son na dinga ganin su. Da kai kawai na amsa masa tare da sa hannu ina goge hawayen da ke saman fuskata. To ko ke fa, har kin ƙara kyau abinki. Murmushi ne ya ƙwace min ba tare da na shirya mishi ba, kana na ce da shi, yanzu barcinka za ka koma ko? Tunda dama ni ce na tada ka. Yamutsa fuska ya gami da kishingiɗa a jikin allon gadon ya ce da ni, barcin ba wani daɗi ne da shi ba saboda mafarkin da nake yawan yi kwanan nan baya min daɗi ko kaɗan, beside ma ciwon kai suke saka ni sosai. A firgice na waigo ina kallon shi, bakina har rawa yake, amma na kasa iya ce masa komai. Da ƙyar na samu na aro nutsuwa gami da jarumta na tambaye shi, mafarki kuma? Dama har yanzu kana yin shi amma baka taɓa faɗa min ba? Eh, lokaci zuwa lokaci dai, sai dai wannan karon abin yana ɗan takura min sosai. Kusan kullum sai na ga wata dattijuwa tana miƙo min hannu ko ta kira sunana wai in zo gare ta, kar in tafi in bar ta ni kaɗai. Ni kaɗai kawai take da shi a rayuwarta, kuma ita ɗin mahaifiyata ce, da dai sauran makamantan irin wannan zancen. Hannayena na ɗora saman kaina, bakina ɗauke da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba tare da na ƙara ko saƙon ɗaya a cikin ɗakin ba, na kwasa waje da gudu, wanda ni kaina ban ma san ina ne zan nufa ba. Na so a ce na iya haɗiye tarin tambayoyin da nake son in yi masa ba tare da na furta masa su ba, amma ina, na kasa jurewa. Duk da na sha yi masa makamantan irinsu, amma ban taɓa cin nasarar samun amsar ko guda ɗaya ba. Cikin yanayin jin tsoron abin da zai biyo baya da kuma fargaba na ce masa, wai wane irin aiki ne za mu yi? Na ga baka taɓa ba wa wani aiki muhimmanci kamar wannan ba. Mafi akasarin lokaci ni kaɗai nake fuskantar komai. To amma ga shi yanzu ka zo da kanka. Dama na san ba za ki iya jurewa ba tare da kin tambaye ni wani abu ba. To ki sani wannan shi ne aikinki na biyun ƙarshe, da zarar mun samu nasarar kammala su cikin nasara da aminci, to zan sallame ki. Ina nufin zan ba ki ‘yanci kamar kowa da kowa. Ki je ki yi duk abin da kike so. Ki yi kowace kalar rayuwa da kike buƙatar gudanarwa a ko'ina kuma kamar kowace halitta a doron ƙasa. Kasa bari na yi ya ƙarasa faɗar abin da ya yi niyya, na dakatar da shi cikin ɗaukantuwa da maganarsa da cewa, Elder, na rasa da wanne yare zan yi magana balle ma har in san abin da ya kamata in ce. Da ƙyar na samu na iya furta kaɗan daga cikin abin da ke raina. Na rasa me zan ce, Elder.
Wai da gaske za ka iya ‘yantar da ni, ka bani damar da zan yi rayuwa mai cike da walwala gami da farin ciki kamar yadda sauran mutane ke gudanar da rayuwarsu a waje? Zuciyata ta kasa yarda ko amincewa da wannan zance naka. Ina ji kamar ka faɗi haka ne don in jajirce mu samu nasara a wannan mission ɗin, amma baya ga haka ba na tunanin wannan zancen gaskiya ne. Wata dariya ya saki mai ɗauke da ma'anoni da dama wacce na kasa fahimtar ta. Bare in san a wane ma'auni ko mizani zan ɗora ta a kai. Kana ya ɗora da cewa, da gaske nake yi daughter, matuƙar za ki yi biyayya, ki aikata dukkanin abin da na ce ba tare da saɓa umarnina ba ko yunƙurin cin amanata ba, to ba shakka zan cika miki alƙawarin da na ɗaukar miki. Mene ne abin da za ka gamsar da ni da shi kuma in amince 100% ba yaudara ta kake son yi ba? Babu ke a cikin jerin sunayen 'yan ɗaukar gamsasshiyar da nake. Ke na ɗauke ki tamkar ma'aikaciyata ne, ma'ana ki yi min aiki in biya ki. Ke kanki in kika yi dogon tunani za ki ga ban taɓa niyyar cutar da ke ba ko da wasa, don haka ki fara shirya sabuwar rayuwa nan gaba kaɗan. Sosai na mayar da hankalina kan system ɗin da ke gabana ba tare da na ƙara cewa da shi komai ba. Ba kuma wai don ban da abin cewa ba ne, a'a, sai dai don son taƙaita zancen kawai da nake son yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.